To fa, wata sabuwar taƙaddama, an ba da umarnin a binciki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ji abin da ya yi a lokacin mulkinsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar liking. Tuni dai aka ba da sanarwar cewa ya kamata a binciki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin a ji wato ya gabatar da mulkinsa. Wannan dai ya samo asali ne tun bayan da wata ƙungiya ta yi kiraye-kiraye inda take kira da hukumar EFCC da ya kamata ta zo ta bincike a kan mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da ya gabatar da mulkinsa. Wannan na zuwa ne tun bayan da aka ji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shiru, ba a ji wani ɗuriyar shi ba, sai dai kuma abin da aka ji a gaba shine an ji gwamnatin jihar Kano ta ɗauki alƙawarin cewa za ta yi binciken duk wanda ya ci kayan gwamnati, musamman ma a gwamnatin da ta shuɗe. Shi yasa aka fara da zargin da ake ma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC. Tuni dai wannan zargi da ake ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya samo asali ne tun bayan da wato ake zargin shi da wani bidiyo da aka fitar tun lokacin mulkinsa da ake zargin shi da cewa wato ya karɓi wato cin hanci a hannun 'yan kwangila. Sai dai tuni wasu na ganin cewa wannan wani sabon salo ne na yaƙin siyasa, shi yasa ake ganin cewa wannan rikici da ke tsakanin ɓangarorin biyu abu ne wanda ba za a sa baki kai tsaye ba, domin kuwa an daɗe ana tuƙa wannan rikici, har yanzu kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu ƙungiyoyi suka taso inda suke cewa ya kamata shi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a binciki mulkinsa a lokacin da ya gabatar da mulkinsa, domin kuwa akwai abubuwan da su ma suke zargi. Wannan dai ya taso ne akan dambarwar da ke tasowa, musamman ma bayan da aka kai ƙara a kotu. Sai dai tuni kotu ta dakatar da duk wasu zance da kuma wasu abubuwa waɗanda suka shafi ɓangaren shari'a, domin kuwa ana ganin cewa idan har aka tabbatar da cewa wato umarnin kotu ya tabbata, to tabbas ana ganin cewa kotun ita kanta za ta miƙe tsaye wajejen yin adalci a wannan shari'a. To amma sai dai yanzu shari'ar da ake gabatarwa mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haihuwa ba. Abin dai jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, shin kowane hukunci kotun za ta yanke? Ana dai ganin cewa wannan dambarwa da ke tsakanin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje, ana ganin cewa ba dambarwa ba ce wadda ka iya ƙarewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi yasa ake ganin cewa lallai shiga cikin irin wannan hurumin na rikicin wannan siyasa ba lallai ba ne ya haifar ma da mutum ɗa mai ido. Abin dai jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko menene zai faru a kotu da kuma wannan kiraye-kiraye da waɗannan 'yan ƙungiyar matasa suka yi na cewa ya kamata a binciki wato gwamnatin shi kanshi da ya gabatar, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.